Guys, barkanmu da sake haɗuwa a cikin YouTube channel ɗina. A bidiyon mu na yau zan gwada muku yadda ake amfani da animation key a yi product video ads a cikin KineMaster. Wannan ya tuna min cewa akwai bidiyon da na saki akan yadda ake amfani da animation key a cikin KineMaster a yi Joker text effect. Saboda haka idan ba kalla ba, na ajiye link ɗin a cikin description ɗin wannan bidiyon, sai ka duba ka je ka danna ka kalla. Yin hakan zai sa ka samu tarin ilimi akan yadda ake amfani da animation key a cikin KineMaster. Sunana Salahuddin Muhammad daga Deen Creatives. Idan wannan shine farkon lokacin da kake zuwa YouTube channel ɗina, kar ka manta ka yi mun subscribing kuma ka danna alamun ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da na sake sabon bidiyo. Kuma za ka iya bina sauran social media handles ɗina domin mu samu mu yi abin da ake kira rock and roll. Saboda haka mu je ciki. Bayan ka shiga KineMaster, sai mu danna create new, mu zaɓa 16:9, sai mu danna next. Idan ya kawo media mu, sai mu zaɓa media, mu zaɓa wani image guda ɗaya, kowane irin color. Ka zaɓa color, zan canja ma wannan color zuwa wannan kala saboda ya haske depending on the video da kake so ka yi. In background mai haske kake so, in kuma mara haske, kowanne sai ka zaɓa. So bayan mun shigo da medium mu, sai za mu shigo da layer. Layer kuma da za mu shigo da shi media, za mu je sai mu ɗauko wannan hoton wannan bottle ɗin. So ga hoton bottle ɗin a nan gurin. Yanzu abin da za mu yi next shine sai mu yi masa apply masa animation. So idan za mu apply animation, ga animation key a nan. So shi wannan animation key ɗin ana amfani da shi ne a keying ɗin wato items domin su dinga motsi, su je daga waje ɗaya zuwa waje ɗaya, daga waje ɗaya zuwa waje ɗaya. Saboda haka yanzu sai mu danna, in muka danna shi ya fito haka. So wannan shine starting point ɗinmu, inda wannan fari da jan yake shine starting point ɗinmu. So idan muka ɗan matso da shi nan haka still, sai muka yi keying ɗinsa, kun ga ya sake fito da wani fari da ja. So wannan shine ending point ɗinmu ko second point ɗinmu. Za ka iya applying keys da yawa depending on aikin da kake so ka yi. So wanda insha Allahu a bidiyo na gaba, ko kuma akwai bidiyon da na yi ma, na san yanzu haka na riga da na sake shi, na ci gaba ne akan wannan wato bidiyo akan animation key ɗin. A can za ku ga yanda na yi applying ɗin wato keys da yawa ma items domin su dinga motsi, su dinga motsi. So na ajiye muku link ɗin a cikin description ɗin kamar yadda na faɗa, sai ku duba sai ku kalla. So yanzu abin da zamu yi shine sai mu danna wannan mark icon ɗin. So sorry, kar ka danna mark icon in ka yi. Yanzu abin da zamu yi shine sai mu dawo da shi daidai kan wannan ending starting point ɗin. To sai mu ɗaga wannan wato item ɗin mu yi sama da shi, mu yi sama da shi. Haka yana nuna mana cewa daga nan kenan muke so ya fara. Idan kuma mun ja shi ya zo ƙasa, sai ya tsaya a daidai nan gurin. So that's just it. Sai ka danna wannan mark icon ɗin. Yanzu bari mu playing ku gani. Good. So wannan is very perfect. Yanzu abin da zamu yi shine a daidai inda ya saukan nan muna so mu fito da text. So sai mu zo daidai gurin, sai mu danna layer, sai mu danna text, sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. Bari mu rubuta coffee, mu ƙara girmansa, mu canja masa font, mu ba shi color kamar haka. Kamar haka yayi. So sai mu yi duplicating ɗinsa. Idan muka yi duplicating ɗinsa, sai mu rage size ɗinsa, tunda guda biyu muke so mu fito da shi. Sai mu canja rubutun, awesome coffee, awesome coffee drink, awesome coffee drink. So sai mu rage shi. Yanzu abin da za mu yi shine yana da kyau mu canza color ɗin wannan, shi zai iya komawa kaman kalan wannan haka. Good.
So ko a haka ma za ka iya barinsa. So yanzu wannan za mu ba shi in animation, mu ba shi wipe right, wipe right, mu ɗan ja shi zuwa 1.5. Good. Mu ba shi wipe right kamar haka. Shi kuma wannan za mu ba shi ma in animation, amma wipe up, wipe up kamar haka. Good. So yanzu bari mu play ku gani. Good. So yanzu abin kuma da za ka iya shine za ka iya danna audio domin ka je ka ɗauko wani sound. Sai mu je sai mu ɗauko kuma irin sound ne. Idan ka duba nan, ka duba ka ga ba ka ga sound ɗin da kake so ba, ga alamar asset store. Abin da za ka yi kawai ka danna shi ka shiga ciki, sai ka yi downloading ɗin sounds kala-kala. Bari mu yi amfani da mu yi plusing. Muka yi plusing, gashi nan ya shigo, sai mu danna cancel, shi kenan. So shi kenan. Wannan rubutun da za ka iya gyara shi saboda yanayin zuwan shi da ya yi ya ɗan yawa, za mu iya ɗan adjusting ɗinsa kamar haka. It's very perfect. Za mu shiga mu saving ɗin project ɗinmu.